Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labari da ɗumi-ɗuminsa daga ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Faransa, wanda a yanzu haka za ku ji cewa ƙasar Faransa ta talauce. Janaral Abdurrahman Tchiani da Ibrahim Traore sun fitar da wani saƙo ga mutanen Nijar, wanda a yanzu haka mai sauraro ya kamata a ce ka tsaya ka saurari cikakkun rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ku ji yadda kanun labaran ya kasance. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Labari da ɗumi-ɗuminsa daga ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Faransa, wanda a yanzu haka za ku ji abubuwan da suke wakana a dangane da lamarin ƙasar Nijar, inda a yanzu haka za ku ji Abdurrahman Tchiani da Ibrahim Traore sun fitar da wani saƙo wanda ya kamata a ce 'yan ƙasar Nijar sun saurara, kamar yadda a yanzu haka kuma za ku ji a wani ɓangaren ƙasar Faransa ta talauce, wanda a yanzu haka mutane da yawa sun girgiza da jin lamarin, kamar yadda a yanzu haka za mu kawo muku kanun labaran ku saurara ku ji yadda rahotannin suka kasance. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro ga cikakkun rahotannin ka saurara ka ji yadda lamarurrukan suka kasance. Amma muna ƙara tuna maka idan har baka danna mana subscribing ba dai ka daure ka danna, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Ga cikakkun rahotannin ka saurara.
To jama'a, assalamu alaikum. To jama'a, ga kwai ga zakara. Yanzu abin da muke jira kawai ƙyanƙyasa. Yau minti na 45 bisa kan takardun da 'yan geolog suka wallafa na cewa ƙasar Faransa ga halin da suke ciki. Takarda ta hito a hukumance, ƙasa ta talauce yanzu ba su da ko sisin kwabo. Kuma sanarwa, duk wanda zai kasuwanci da ƙasar Faransa, sharaɗi shine ba ni gishiri in ba ku manda. Bi ma'ana idan za ku saida musu abu, kowane irin abu za ku saida musu, to ya zamanta ku ba su su ba ku kuɗi. Idan kuka saki kuka yi bashi da su, tamkar mutum ne bai da ko sisin kwabo ya zo ya yi ciniki a wurinka, ka ɗauka ka bashi, ka san bai aje ba, bai ba wani ajiya ba, kai da kanka ka san cewa ka yi ganganci, tamkar ka ɗauki wato makulli ne ka jefa cikin teku. Yanzu haka ƙasar Faransa ta koma. Ga takarda, ga shaida a fili ƙarara. Sauran takardun ma sun hana ni in cira saboda sun sa tsaro a wurin. Ƙasar Faransa ta dawo matalauciya a hukumance, a rubuce gashi nan wurin, kuma sun nuna cewa ba komi yasa ta talauce ba, wato wannan ƙasashen guda uku, Niger, Burkina, Mali, su ne suka sabbaba ma ƙasar Faransa talauci a fili ƙarara gashi nan wurin. Sannan kuma za ta yi contaminer ɗin sauran ƙasashen Europe, su ma za su shiga cikin talauci. Gashi nan wurin, saboda ita ce wato shugaban da in ta sato take rarraba masa sauran. To tunda an kama babban ɓarawo an hana shi swata, to dole kenan na ƙasa shi ma wato jikinsa ya faɗa masa. Yanzu ga takarda nan, duk mutanen da suka yi zamne karnukan Yahudawa suka zo suke ba su kariya cewa wa'annan turawan taimaka mana suke, to yanzu ga su, wa shahida shahidun min ahliha, ga su su da kansu manya-manyan geolog nasu ga su sun zo sun yi bayani. Takardu sun hana ne ɗauki wasu. Wannan ma da ya na cire ta. Hanyoyi hanyoyi wanda na bi na ciro wannan takardar, wallahi tsaron da suka sa wurin ba ƙaramin tsaro ba ne. To alhamdulillah, yanzu kowa ya riga ya san addu'o'i kuma ba za mu bari ba, za mu ci gaba da maku addu'o'i. Da wannan ne aka samu wasu shugabanninmu wanda suke wato waɗansu da basira, wanda suke wato mutane ne wanda karnukan Yahudawa cewa suke yi in ba da ƙasashen Yahudawa ba, ba za mu iya mu rayu ba a wata guda.
Saboda Yahudawa su suke ba ku. Alhalin wannan abin da suke mana, kamar yadda kuka san cewa wato a ɗibi gashin zakara ne a mai tukuwa da shi, zalunta shi aka yi ko kyau aka ƙara mai. To gashi dai ta fito hili ƙarara, ga shaida, ga hujja, ga shaida. Ubangiji Allah ya ƙara tona muku asiri, wannan karewa da kuka yi da wannan talauci da ya same shi, Allah Ubangiji ya ƙara lafta mu, Allah ya ƙara lafta muku shi. Yanda kuka sa mu cikin damuwa da tashi hankali shekara da shekaru, kuka hana mu sakata, kuka kwashe mana arzikin ƙasa, kuka jewa mu cikin talauci, kuka sa mu yawace yawacin duniya, kuma Ubangiji Allah ya tarwatsa ku ku shige ko'ina. Dan haka ga shawara ga mutanen da suke zaune a ƙasar Faransa suke neman kuɗi. Ɗan kahin dare muku abin da kuka roƙa, to ku yi da tacike su, ku zo gida, wato mu cicci ƙasa tare da ku, mu ce tare. Ubangiji Allah ka ƙara taimaka wa ƙasar Nijar, Ubangiji ƙara ɗaukaka. Mun ga shugaban ƙasar Burkina Faso karo na biyu, inda wannan ƙungiyar ta Yahudawa da ake kira da suna FMI, wadda ta ciro maƙudan daloli na miliyoyi ta tura ma shugaban ƙasar Burkina Faso da sunan taimako, inda ya ce wannan taimakon nasu ya cintaya ya koma baya daga inda ya fito, ba ya ƙauna, ya gode, Allah ya saka da alkhairi. Ya ce baya buƙatar ƙasa kowace iri ce a duniya wadda za ta iya zowa wato ta bashi kuɗaɗe domin wai ya ci gaba da taimakon ƙasarsa koko domin ya gina ƙasarsa, baya buƙatar kowane wannan ƙasar. Wato wa'annan mutumin koko wannan bawan Allah ya riga ya fahimci Yahudawa da nassin Alƙur'ani, ya fahimce su, shi yasa ba ta yanda za su yi su shiga wata kwana su shiga da shi su ɓadda shi, baya yiwuwa. Da wannan ne ƙasar Burkina Faso suka fito suka yi declare ba wani mutum, ba a haifi wani ɗa a Burkina Faso ba wanda zai iya zuwa ya yi takarar mulki da shi da Ibrahim Traore. Ibrahim Traore sun ba shi oke ya yi biyar, ya ƙara biyar, ya ƙara biyar, ya ƙara biyar, har sai ya je zuwa ga Allah. Ba za su taɓa yarda ba matuƙar Ibrahim Traore yana da rai wani ya zo yana masa takarar mulki, ba za su taɓa yarda a yau ba, za su taɓa yarda a gobe ba. Kuma wannan mutum ne ka kare mamu mutuncin mu na mu 'yan Afirka, ka nuna cewa lalle wannan gwagwarmayar taka kana yin ta tsantsa ba ta da garwaye, kuma kai ɗan Afirka ne, kai ba mix ba ne ba, kana da wato jarunta kuma kana da kishin Afirka. Muna fatan Ubangiji Allah ya taya maka. Mu dawo kotan mu Nijar. Mun ga ƙasa Algeria ta ciko jirage ƙwaya da kayan abinci ta turo mana ƙasar Nijar. Tare da wannan muga wasu 'yan gwagwarmaya sun ɗauko suna wato wallafawa a midiya cewa ga ƙasar Algeria ta ba mu jirgi huɗu na kayan abinci. Wani irin wulaƙanci ne, wani irin cin fuska ne. Wato ba za ka taɓa yin daraja a wajen mutum ba sai lokacin da yake ɗaukar kyauta yana baka ka ce baka su. Kuma musamman wa'annan mutanen. Malam Bahaushe ya ce wato idan ka ga mutum yana ba ɗan jawara kyauta, to ba jawarar bace ba ɗan ba ne yake so, wato jawarar ce yake so. Nan ba a shige shekara guda ba, ƙasar Morocco aka yi musu tremblement de terre, aka musu mugun girgizar ƙasa. Ƙasar Faransa ta ce za ta tado jirage guda 10 nat da kayan abinci, za su turo musu da sunan taimako. Shugaban ƙasar Morocco ya ce wa'annan kayan kar su taɓa saki su shigo ƙasar shi, in ko suka shigo za su yi cin taya su koma. Da wannan bawan Allah ya gane cewa menene ake ce mai yaudara, menene muke son mu amfana da ku, koko idan muka ce za mu shigo ku, wato muna shigo ku ne da ba da kyauta. To irin wannan abin ne ƙasar Algeria suka mana. Mutane ne kowa ya riga ya san cewa mutane ne wato macuta, mutane ne kowa ya riga ya san cewa gwamnatocinsu tare suke da 'yan ta'adda. Mun san irin zaman da muke yi da su, amma wai sai suka zo suka bullo mana da ba da kyauta. Wannan abin ya yi daidai da abin da wato Annabi Suleiman ya gaya masa Sayyidina Bilkis. Falamma ja'a Sulaiman qala atumiddunani bimalin fama atani Allahu khairun mimma atakum bal antum bihadiyatikum tafrahuna. Haka Annabi Sulaiman ya ga masu, wai da suka zo wurin shi, wai aka kawo mai gwalagwale wai da sunan kyauta. Da sunan kyauta aka kawo nan abin nan. Yace yanzu ni za ku ebo kyauta ku bani, ku ebo kuɗaɗe ku bani saboda kuna son ku bani cin hanci. Yace to da mun ku haka kuke, masu mulki haka kuke, ba ku da wani abu idan ku tashi yaudarar mutane ba ku da wata hanya illa bai cin ku ɗauki kyauta ku ba da. Annabi Suleiman ya ce wannan kyautar da aka ba da, irja ilaihim falana'atiyannahum bi junudin la qibala lahum. Haka ya ce musu wannan kyautar da kuka ba da ku yi cin taya da ita, ku koma da inda kuka fito da ita, ku ce ba zan ansa ba. Wanda nake so da ku, ku taho kuna gurfane a matsayin kun musulunta ku zo zuwa gare ni. Haka ƙasar Algeria ta mana, saboda ta rena mu, wai sai ta ɗauko wai kyauta ta ba mu da sunan cin hanci, wanda mu mun san wannan kyautar da kuka ba mu, mun san menene matsayin ku. To muna ba shugabannin mu shawara, irin wa'annan kyautocin da ake ɗauka Wato a zo a kawo mana. Muna ba gwamnatin mu shawara, ba umarni ba, cewa wannan abubuwa ya kamata ana sa ido kansu, domin irin wannan abun wulakanci ne. Idan ana so a ribace ku, ta wannan hanya ake biyowa da ku. Kuma mu yanzu ƙasar Nijar, da za mu ɗauki kayan abinci mu je mu ce za mu kai ma ƙasar Algeria da sunan kyauta, za su cewa mun raina su, kamar yadda ƙasar Morocco ta ce ƙasar Faransa ta raina ta da ta ebi kayan abinci ta bata, bai ma'ana ta ɗauke su mayunwata ko ta ɗauke su wato ƙasƙantattu. To da wannan muke san cewa shugabannin mu daraja mu, ku gane daraja mu muke nemo makan ita. Daraja mu za mu nemo makan daraja, ba za mu taɓa yarda ba wasu su dinga zuwa suna ebo wasu kayayyaki nasu da sunan kyauta, wato domin suna son su yi amfani da wata dama tasu domin su biya buƙatar su. Muna ba shugabannin mu shawara cewa su kula kuma su ankare. Yau taken maganar mu shine wato mutuncin takobi a gane ta a cikin gidanta. Mun ga hukumar mu, hukumar sojoji ta Nijar, ta kora mabarata a babban birnin Yamai. Mun ga babban birnin Yamai ya ƙara girma kuma ya ƙara kyau.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari cikakkun rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda lamarin ya kasance a dangane da abin da yake faruwa a ƙasar Nijar da kuma ƙasar Faransa, wanda a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta tofa albarkacin bakinsu a kan waɗannan rahotannin da suka saurara, wanda a yanzu haka, mai sauraro, mutane da yawa daga cikin 'yan ƙasar Nijar sun ji daɗin yadda lamarin ƙasar yake kasancewa da kuma labaran da suka ji masu daɗi a kan ƙasarsu. Haka zalika a ƙasar Faransa, wannan lamarin da ya faru sai dai mu ce Allah ya kawo sauƙi. Amin summa amin. A yanzu haka, mai sauraro, me za ka iya cewa a dangane da waɗannan rahotannin da muka kawo maka? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon akan wannan rahoton da muka kawo maka. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.